Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 17 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A gidan Alhaji Mustapha kuwa jiya kamar ya sa hannu a kai fashe da kuka. Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan yarinya take son tafka masa, yake faɗa a ran shi. Wata dabara ce ta faɗo masa har ya miƙe a hankali ya nufi wajen gadon. Cikin sanda ya fara ƙoƙarin jaye Salman da ke bayan Shirem. Salman na jin haka ya fara mutsutsuke ido yana sumbatun bacci tare da riƙe Shirem. Shi kuma dama ya makalkale Minata a jiki. Tsoron kada motsin su ya tada Minatu ya sa ya koma ta ɓangaren su Husna. Cikin sa'a yayi nasarar jaye Husna ya maida ta kasan kafet din da ke shimfiɗa a kasan gadon. Haka ita ma Husna ya ɗauke ta ya ajiye kasa. Amma da yake ba ta da nauyin bacci yana ajiye ta ya juya zai hau gadon kenan. Har ya sa kafarsa ɗaya ta mulmulo tana jin ta a ƙasa ita da ke kan gado, ga kuma kafar mutum da ta lalubo ta watsa wani irin uban ihu tana faɗin wayyo anta amarya mun banu ga ɓarawo nan. Ihun ta ne tare da sauran yaran su ma suka kwantsama ihu suna kuka. Minatu na jin haka ita ma ta durgo daga saman gadon tana faɗin ihu ɓarawo. Ai nan take gida ya ɗauki ihu ihu kawai kake ji ana ɓarawo. Alhaji ga baki ɗaya da burburce sai faman yawo yake cikin ɗakin. Gashi kuma cikin duhu ne dan sai da ya kashe fitilar ɗakin ya fara ƙoƙarin yin abin da yake aikatawa. Tasminatu ta gane shi cikin duhu amma ta ci gaba da kurma ihun ɓarawo tana neman taimako. Masu gadi na jin haka suka ɗauko gorarsu suka nufo ɓangaren Minatu, dan a can suka ji ihun ya fi yawa. Sai kuma ya Alamin tuni shi da sauran matan gidan suka fito cikin ɓangaren su, kowanne a tsorace suka nufi ɓangaren Minatu. Kasancewar wutan falon a kashe take yasa da Alhaji ya samu ya fito cikin ɗakin ya ƙoƙarin buɗe ƙofar falon ya sulale. Su kuwa masu gadi suna tura murfin suka ga ya buɗe ga mutum a tsaye. Nan suka hau shi da duka suna faɗin, gashi nan munafiki, munafikin Allah, ta ina ka biyo? Yau sai ka ci ubanka, ɗayan ya faɗa tare da kunna fitilar ɗakin. Turka shi wa za su gani? Alhaji ne kwance a ƙasa ya kasa koda magana saboda zafin dukan da suka yi mishi. Da yake a cikin sa akwai wani kiristan ba musulmi ba, nan ya kurma ihu yana kiran Jesus, yana ai Alhaji ne, sorry Alhaji, yana ta ifate ifatensa yana ba Alhaji haƙuri. Yana ƙoƙarin ɗago da shi da ya zube a ƙasa. Ita kuma Minatu tana jin mutanen sun shigo ta fito daga cikin uwar ɗakin gabaki ɗaya da yaran na makale da ita. Kallo ɗaya su Hajiya suka yi wa Alhaji suka fahimci samame ne kawai Minatu, sai kuma dara ta ci gida. Ya Alamin kuwa zuwa ya ɗago baban nasa daga jikin mai gadin, shi da Hajiya Binta ya ce musu su koma ɓangaren aikinsu, su shiga daga ciki kuma su dudduba kafin su tafi. Ɓangaren sa suka nufa da Alhaji, ita kuma Minatu Hajiya Hauwa da ke gefe tsaye da tulelen cikinta ta kalli Minatu ke faman fiki-fiki da idanuwa, ga yara duk ta kankame. Ta ce to antin yara sai ku koma ku kwanta ko? A'a wallahi tsoro nake ji, ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Minatu ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wasu na jata ku je ɗaki sai ku kwanta ko? To ki antin yara zo mu je mu ga ya Alhajin yake da jiki. Allah ya sa ba su illata mana shi ba. Hajiya Hauwa ta faɗa tare da kamo hannuwan yaran ta tura su wajen Hajiya Mariya. Ita dai Minatu bata so zuwa ɓangaren Alhajin ba, amma dan kar Hajiya ta ga rashin kyautawarta ya sa ta ce to. Shema Alhaji yake a kwance saman gadonsa ko motsi mai ƙarfi baya yi saboda yanda ya ji zafin duka a jikinsa. Sannan kowaccen su ke yi mashi, shi kuma yana faman daga kai. Kurawa Minatu idanuwa ya cike da takaicin abin da ta yi mishi. Dan ya tabbata ta san shi ne kawai tsiya ce ta sa ta yi mishi haka. Sun koyar da kanta ta kasa hankali ta ma ta motsa bakin ta haɗe da cewa sannan Alhaji. Ɗauke kansa ya gefe yana kiyasta irin ƙubar da zai mata inda ya farfaɗo daga wannan bugun da ya sha. Tunda da ita bata san lallami ba. Sun jima a ɓangaren kafin kowace ta fara ƙoƙarin ficewa zuwa nata a ɓangaren saboda ganin jikin nashi da sauƙi. Miƙewa ta ita ma ta bi bayan su. Hajiya Binta ta jiyo haɗe da cewa antin yara ina kuma zaki je ki bar mijin naki? Sai da ta ɗan turo baki sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana faɗin bacci nake ji zan je in kwanta ne. Ikon Allah, to ki kwanta ina tunda kin ce tsoron ɗakin naki ke ji. Ba za ki iya kwana a can ba, to ba sai ki kwanta a nan ba.
Hajiya Hauwa ta karɓe magana cike da mamaki. Ni a ɗakin Hajiya Babba zan kwana, Minatu ta faɗa kai tsaye ba tare da wani shayi ba. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su saboda abin da suka ji ta faɗa. Su ga baki ɗaya ma yarinyar mamaki take ba su yanda ko kaɗan ba ta nuna kishin su. Bilaki da gaskiya ita ɗaukar iyaye take yi musu a zahiri da kuma baɗini. Wata ajiya zuciya Hajiya Binta ta sauke tare da dafa kafaɗar Minatu. Sannan ta ce magana gaskiya hakan ba za ta yi ba. Ko ba komai ai kin ga yau ke ce da miji kuma yana buƙatar mai kulawa da shi. A wannan yanayin bai kamata a ce an bai shi kaɗai ba. Na haka ki kwana a nan ko da zai buƙaci wani abin, kin ji ko? Dan Allah Hajiya Babba, ke ki kwana a nan ɗin, in ya so ni sai in kwana a ɓangaren ki tare da yaran. A'a, ba haka muke tsarin mu ba. Hakuri kawai zaki ki kwana a nan ɗin tunda kwanan ki ne. Tana rufe baki ta juya ta fice. Dama Hajiya wata gaji da tsayuwa saboda tsohon cikin da ke jikinta. Suka wuce ita da Hajiya Mariya. Ji ta kamar ta fasa ihu. Amma ba ta da yanda za ta yi, dan gaskiya suka faɗa mata dole ta tsaya ta kula da shi ɗin. Har Hajiya Binta ta wuce sai kuma ta dawo ta kwallawa Alamin da ke can zaune wajen mahaifin nasa. Fitowa ya hannun shi riƙe da waya yana latsawa. Ta ce to zo ka kwanta ɗakin ka tun daga antin kunan sai ta taimaka mishi. Ita dai Minatu a lokacin tana tsaye bakin falon kamar an shuka ta. Sai da safe suka yi mata tare da rufe ƙofar. Cikin falon ta da ta zauna saman kujera tare da rafka uban tagumi. Alhaji kuwa yana jin sun wuce Minatu za a bari ta kwana wajensa, daɗi ne ya kume shi, yana jin wani irin daɗi da aka yanke wannan shawarar. Yana ji sun fita ba da jimawa bai fara wani nishi mai ƙarfi. A firgice Minatu ta dawo wata ta lula duniyar tunani, ta fito tare da nufar bedroom ɗin gabanta na faɗuwa. A can makaranta kuwa sosai Zainab ta maida hankalinta akan karatu kuma tana ganewa. Dan gabaki ɗaya class ɗin nasu ita ke zuwa overall akan kowane darasi. Class work, assignment da wani presentation da komai idan an yi take yin ita ke kawo maki mafi yawa. Duk da kuwa har da maza a ajin. Hakan yasa suke kiranta da over over ko kuma on top. Ta yi fada har ta gaji a daina kiranta da hakan, amma sun ki saboda suna over over malamai suka sa mata, shi yasa aka sa mata hakan su ma suke faɗa. On top kuma ƙawayenta ne suke kiranta idan an zo group discussion yanda take warware musu komai. Malam Alamin kuwa tun daga ranar da ya fara karantar da su bai kuma sa ta a idanuwa ba. Duk ranar da suke da course ɗin su tun ƙarfe 7 take zuwa class kuma ta zaman ta seat ɗin baya. Sosai zuciyarsa ta kasa nutsuwa saboda rashin ganin ta, gashi bai san sunanta ba, balle ya noticing ɗinta a aji. Kuma duk da ya duba iya kallon sa amma ya kasa ganin ta. Wannan abin yayi matuƙar yi masa tsiya a zuciya. So da dama in yana zaune za ta dinga faɗo mishi a rai, so yake tambayi yan class ɗin ita, kuma yana gudun raini ko wani zargi ya biyo bayan hakan. Kullum sai ya zauna ya kurawa attendance ɗin da ya karɓa. A shigarsa ta farko ajin yana tunanin wanne ne sunanta amma ya kasa ganewa. Yau ma tun da safe ya kwaso takardun yana sake duba kafin ya ajiye kafin ya je su kullum, amma ya kasa gane ko wanne ne sunanta. Idan ya ce zai kirawo a matsayin nata, tsaki ya tare da yadda da takardun gefe yana faɗin wai ma me yasa na damu da ita ne. Wata zuciya ce ta bashi amsa da saboda kana son ka san halin da take ciki akan abin da kai mata a ranar nan. Wata kuma ta ce a'a Muhammad Alamin, kawai santa kake yi, ka kamu da santa ne shi yasa ka damu da ita. Tsaki ya haɗu da cewa no, wannan ba gaskiya ba ne, sannan ya ɗauki laptop ɗinsa ya wuce. Yana isa makaranta kai tsaye class ɗinsa ya nufa don shine a first period. Yana shiga ya juya ya rufe ƙofar ajin tare da wucewa kai tsaye gaban class. Ta bai baki gefe Zainab ta tare da ɗauke kai tana faɗin ka ji da shi. A nutse ya fara karantarwa, a lokaci ɗaya zuciyarsa na ƙara ingiza shi akan tunanin yarinyar da ya gamo da ita. A ranar ta zame mishi alaƙaƙai a zuciya. Idanuwa ya fara raba ko Allah zai sa ya ganta, ita kuma ta sake noke kanta bayan wata da ke gabanta. Dan in ba dole ba ita ko ganin shi ba ta sanyi. Har ya ƙara ci raba idanuwansa Allah bai nuna mishi ita ba. Juyawa ya ga allo don rubuta next topic ɗin da za su shiga yi. Ƙarar waƙar mahaifiya ne da ke fitowa a wayar Zainab ya karaɗe ajin, wanda yana ɗaya daga cikin dokokinsa da ya ginda akan dole mutum ya sa wayarsa a silent ko kuma ya kashe ta kafin ya shigo. In ko ya kama mutum, punishment ɗin sati ɗaya ne zai yi ba tare da ya kuma shigo mishi aji ba. Zainab kuwa bata san da haka ba, kuma dama can ita ba ma abociyar barin waya a kunne bace, idan tana class gabaki ɗaya take kashewa. Yau ma garin sauri ta manta ta shigo ba tare da ta kashe wayar ba.
Jikinta na rawa ta shiga ƙoƙarin ciro wayar a jakarta haɗe da rintse idanuwarta. Muryarsa ta jiyo ba tare da ya jiyo ba cikin tsawa yana faɗin, "Me wayan nan ya fita daga aji." "Ya haƙuri yallaɓai," ta faɗa muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. Shiru ya bai kula ta ba, hakan ya sa ta yi zamanta tare da kashe wayar. Ta kusa da ita ce ta ce, "Zainab, wallahi ki rufa kanki asiri ki fita kafin ya ƙara magana. Duk haƙurin da na bashi kuwa, duk sorry ɗaya da zaki ce masa, to kina ƙarawa kanki laifi ne, domin kuwa maki 10 yake cirewa a cikin CA ɗin mutum." Ƙasa ƙasa take maganar gudun kada ya ji ta, wanda hakan ya sa Zainab miƙewa a fusace ya juyo yana faɗin, "Kafin ki fita daga cikin ajin nan." Bai ƙarasa faɗa ba ya rufe baki da idanuwansa saboda tozali da ita tana takowa, kasancewar dole sai ta gaban ajin za ta bi ta wuce. Ya sa saurin sakowa daga saman step ɗin kafin ta ƙaraso. Saurin daidaita kansa ya saboda ganin zai yi abin kunya tare da ɗaure fuska har za ta fita ya saurin cewa, "Yaya sunanki?" Yana komawa saman da yake. "Zainab Buhari Musa," ta faɗa tare da tsayawa. Sai da ya rubuta sannan ya ce, "Ba ni." Ranta ba ce ta da ta mika mishi waya, ya amsa sannan ya ce, "Koma ki zauna." Yana jin wani irin sanyi da farin ciki sun mamaye masa zuciya yayin da sauran ajin suka shiga tausaya mata, ganin ya rubuta sunanta tare da karɓar wayarta. Na a ganin su hukuncin da zai mata sai ya bi wanda ya saba yi wa sauran. Komawa Zainab ta yi ta zauna tana jin wani irin takaici a cikin zuciyarta na karɓe mata wayarta da yi. To me ya dalilin sa? Laifi ne ta yi me na karɓar mata waya? In zai hukunta ta ne to ya hukunta ta mana, amma bata ga dalilin da zai sa wani karɓe mata waya ba. Takaicinta ɗaya ma wayar ta bata da security, kada je gane mata hotunan su da ke ciki. Guntun tsaki ta ja wanda sai da na kusa da ita suka jiyo suna kallon ta. Tsuke fuska ta sake tamkar su suka yi mata laifin, haɗe da mai da hankalinta ga bayanin da yake yi. Shi kuwa naka gogon matsuwa ya lokacin sa ya kare don aiwatar da abin da zuciyarsa ke raya mishi. Sai bayan kusan awa 1.5 ya kammala lakta, ya tattara laptop ɗinsa da sauran abubuwansa ciki har da wayar Zainab, sannan ya bar class ɗin. Har zai fito ya juya yana kallon class rep ɗin haɗe da cewa, "Ina attendance ina?" Mika masa ya karɓa sannan ya wuce. Ita dai Zainab ko ta kansa bata bi ba. Surutun yan ajin ne fara tashi suna cewa ta je ta bashi haƙuri, wasu kuma suna sake tsoratar da ita akan halinsa. Duka fita daga zantukan su ba tare da ta damu ba da duk abubuwan da suke faɗa. Ya fi minti 20 zauna a ofis ɗin rijistara da yake uncle ɗinsa ne yana da kwanzuwan Zainab. Dama can ne wajen zamansa a mafiya lokuta. A tsammaninsa za ta biyo shi baya ta bashi haƙuri kamar yadda sauran student ke yi, amma sai ya ji tsit. Wayar ya ɗauko ya shiga jujjuya yana jin kamshin wani turare da ke fitowa daga jikinta. Hotonta da ke gaban wayar ita da ‘yar ɗakinta Sumi Rano ta fitar wadda ta sa a sikirin shi yake kalla. Ta yi kyau sosai a hoton tana dariya. Haka kurum ya tsinci kanshi da kura hoton ido. "Zainab," ya furta a hankali, sake faɗaɗa murmushinsa ya saboda yanda ta yi ɗaukan hoton. Da ka kalla ka san tana cikin yanayin farin ciki ne da kuma tsokana. Shafa fuskar ta yake yana jin wani irin farin ciki a cikin zuciyarsa. Haba Alamin, kaka zama wawa mana. Sake mai da kallon sa ya ga sikirin ɗin wayar ya dariya sannan ya shiga dialing ɗin number sa a wayar tata. Nan take ji tasa wayar ta haururi. Ya ciro ta daga aljihunsa tare da kura lambar tata da ta bayyana a wayarsa. Bai kasa kiran ba sai da ya kare sannan ya saurin goge tasa lambar a wayarta, ita kuma ya saving ɗinta a tasa wayar. Sunan da ya sa akan wayar tasa kuma shine Ban Yi Tsammani Ba. Saboda farin ciki, domin a zuciyarsa bai taba zaton zai haɗu da ita a ranar ba, sai gashi babu tsammani ya haɗu da ita, shi yasa ya sa sunanta a haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.